Iran ta ayyana samun nasarar ta akan ƙasar ta Amerika biyu bayan zaman tattaunawar da aka yi da ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Amerika. A wannan karon dai, bayan ɓata tsawon lokuta da dama ana yin zaman tattaunawa tsakankanin ƙasashen guda biyu, wato Amerika da kuma ƙasar ta Iran. A wannan lokacin dai an yi nasarar ka wato yin wannan zaman tattaunawa, kuma an samu nasara game da haka. Amma kuma an samu nasarar wannan zaman tattaunawa ne biyu bayan akan sharuɗan da ƙasar ta Iran ta gama gindayawa. Dama dai tuni ƙasar ta Iran ta faɗa wa ƙasar ta Amerika kan cewa ba za su taɓa yadda ta aminta game da wannan zaman tattaunawa ba, muddin ya kasance idan dai muradan ƙasar ta Amerika za su danne wato manufofi da kuma muradan ƙasar ta Iran. Donald Trump dai a wannan lokacin ya amince za a yi zaman tattaunawa da ƙasar ta Amerika akan wato sharuɗa da kuma a ƙa'idojin da ƙasar ta Iran ta gama gindayawa. Waɗannan labaran da ma saura masu dangantaka ire-iren su za ku ji su sannu a hankali a cikin wannan bidiyon. Ku biyo mu a hankali a cikin wannan bidiyon. Kamin nan, muna neman alfarma ku da ku mana liking, ku mana sharing, ku mana subscribe akan wannan YouTube channel namu idan ba ku yi ba, mai suna Ibrahim BBTV da ke kan YouTube, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai gami da sharhin su game da siyasar Najeriya, siyasar nahiyar Afirka, har ma da duniya gabaki ɗaya. Bayan yin zaman tattaunawa sulhu tsakankanin ƙasashen Israel, Amerika da kuma ƙasar ta Iran, wanda aka ɓata tsawon lokaci ana yi tsakankanin su. Kowane lokaci dai ba a samun nasarar cimma wannan yarjejeniyar, biyo bayan da ake samun akasi ta ɓangaren ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Amerika, a kodayaushe suke kushe wani tsari da ɗaya daga cikinsu ya bijiro da su. A wannan karon da ƙasar ta Amerika ta yarda ta amince akan sharuɗan da ƙasar ta Iran ta gindaya, za a yi wannan zaman tattaunawar, amma kuma sai dai bayan da aka samu wannan nasarar zaman tattaunawar, ta ɓangaren ƙasar ta Iran ta fito ta yi ikirari gami da bugun gaba kan cewa ta samu nasara akan ƙasar ta Amerika, domin ko ƙasar ta Amerika ta yarda ta amince game da wato sharuɗa da kuma ƙa'idojin da ƙasar ta wato a Iran ta gindaya kamin a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Duk wannan na nufi da cewa ƙasar ta Iran ta samu nasara akan ƙasar ta Amerika, akan sauran ƙasashe ma, kamar musamman ƙasashe da suka kasance suna da alaƙa da ƙasar ta wato Amerika. A koda yaushe dai manufofi da kuma ƙa'idojin da ƙasar ta Iran take gindayawa game da wannan zaman tattaunawar sun haɗa da a dakatar da kai hare-hare a Gaza, Lebanon da Beirut da sauran ƙasashen da suka kasance wato suna da alaƙa matuƙa da ƙasar ta Iran. A koda yaushe ƙasar ta Iran tana gargaɗa ƙasar ta Amurka kan cewa idan dai tana so ta yarda ta amince game da wannan zaman tattaunawa na kawo ƙarshen wannan yaƙin gabaki ɗaya, to tabbas ne sai ƙasar ta Amerika ta yarda ta amince game da waɗannan sharuɗan da ƙasar ta Iran take gindayawa a koda yaushe. Amma kuma sai dai ƙasar ta Amerika a koda yaushe tana yin watsi kuma tana bijircewa game da waɗannan ƙa'idojin da kuma dokokin da ƙasar ta Iran take gindayawa kamin ta yarda ta amince domin kawo ƙarshen wannan yaƙin gabaki ɗaya. Dalika a koda yaushe ita ma ƙasar ta Amerika tana gabatar da muradanta da kuma ƙa'idojin da take so ƙasar ta a Iran ta yi na'am da su don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙin, amma a koda yaushe ita ma a ta ɓangaren ƙasar ta Iran tana yin watsi game da waɗannan ƙa'idojin da kuma da buƙatun da ƙasar ta Amurka da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake gindayawa a kanta. Musamman na dole ne sai ta haƙura da yunƙurinta na mafarkin mallakar makamin nukiliya da ƙasar ta Iran ta dage kan cewa dole ne sai ta mallaki wannan makamin nukiliya. Dalika ma a wata zaman tattaunawa da aka yi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar ta Amerika a ƙasar Pakistan a kwanakin baya da na gabata, an yi wannan zaman tattaunawa ce a kan sharaɗin kan cewa dole ne sai ƙasar ta Iran ta haƙura da mafarkinta na yunƙurin mallakar makamin nukiliya, amma sai dai a wannan lokacin wannan zaman tattaunawa sam sam bai yiwu ba, domin ko ƙasar ta Iran ta bayyana cewa ko kaɗan ko wato ƙasar ta Amerika bata isa ta hana ta ba akan yunƙurinta na mallakar makamin nukiliya. Sai dai ma ƙasar ta Iran ta ƙara dagewa akan mafarkinta kan cewa dole sai ta mallaki wannan makamin nukiliya ko da za ta sha ruwa. Sakamakon ƙasar ta Iran ta yi watsi da wannan buƙatar na ƙasar ta Amerika kan cewa ta dakatar da yunƙurin mafarkinta na mallakar makamin nukiliya, hakan ya sanya wannan zaman tattaunawar da aka yi tsakanin ƙasar ta Amerika da kuma ƙasar ta Iran a ƙasar Pakistan bai yiwu ba. Domin kuwa ƙasar ta Iran ta ƙi yadda, ta ƙi amincewa ƙasar ta Iran ta kwashe makamashin uranium ɗinta ta damƙa wa ƙasar ta Amerika. Hakan ya sanya ƙasar ta Iran ta ƙi yadda ta kuma ta ƙi aminta da wannan ƙudurin na ƙasar ta Amurka da ma shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. A daidai lokacin da ake tsaka da yanayin wato tsagaita wuta, duk da cewa an samu nasarar tsagaita wuta ta wucin gadi tsakankanin ƙasashen guda uku, Israel, Amerika da ma ita kanta ƙasar ta Iran. Ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yunkuri ya kai hari a daidai gurin da ƙasar ta Iran take yunkurin ta yi amfani da shi wajen harba makamin nukiliya a duk lokacin da ta mallaki wannan makamin. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da hari akan wannan wurin, hakan ya sanya yaƙi ya sake caɓewa tsakankanin ƙasashen. A lokacin ma ita ma ƙasar ta Iran ta Mai da martani da ƙasar ta Amurka sakamakon wannan harin da wato ƙasar ta Iran ta kai mata ba zato ba tsammani, duk da cewa ana kan lokaci na wato tsagaita wuta na wucin gadi, ana yunƙurin azi zaman tattaunawa na wato samar da zaman sulhu tsakankanin ƙasashen gabaki ɗaya, wato tsagaita wuta na dindindin. Amma dai ga dukkanin alamu shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya fuskanci kuma ya lura ya ankari cewa ƙasar ta Iran ba za ta yarda ta aminta game da wannan zaman tattaunawar ba, musamman akan wato muradan da ƙasar ta Amerika ta gindaya kan cewa dole ne sai ƙasar ta Iran ta yarda ta aminta da su kamin a yarda amince a kawo ƙarshen wannan yaƙin gabaki ɗaya. A daidai lokacin da ƙasar ta Iran take bugun gaba kan cewa ta yi nasara akan ƙasar ta Amerika a wato ƙasa, domin kuwa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana sun cimma matsaya da ƙasar ta Amerika da ƙasar ta Iran a wannan lokacin, domin kuwa sun gama cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin tsakanin su da ƙasar ta Iran wato. Amma kuma wannan tsagaita wuta ya yiwu ne akan muradai da kuma sharaɗi da mafarkan da ƙasar ta Iran ta gindaya kan cewa dole ne sai ya aminta da su kamin a ta amince a kawo ƙarshen wannan yaƙin, musamman wato muradan da suka hada da dole ne a ƙasar ta Iran ta mallaki makamin nukiliya kamar da kowace ƙasa ta yi yunƙurin mallaka makamin nukiliya ta samu dama ta mallaki wannan makamin nukiliyan. Ƙasar ta Iran ta buƙaci da abata ta mallaki wannan makamin nukiliyan. Zalika dole ne sai ƙasar ta Amerika da ƙasar Israel sun daina kai hare-hare a Gaza, a Lebanon da zuka sauran ƙasashen da suka kasance suna da alaƙa ta kud da kud da ƙasar ta Iran. Dole ne sai ƙasar ta Iran ta da ta aminta, wato sai ƙasashen Israel da Amerika sun yarda sun aminta sun dakatar da kai hari akan waɗannan ƙasashen da basu je basu gani ba da ƙasashen Israel da Amerika suke ci gaba da babbakawa. Amma kuma a wannan lokacin kwatsam bayan da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi ikirari kan cewa sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar ta wato Iran a jiya, kuma akan muradan da ƙasar ta Iran ta gama gindaya musu, sai kuma dai kuma shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, ko kuma in ce ƙasar ta Amurka, ta sake karya alƙawari kamar da ta saba a koda yaushe idan aka yi zaman tattaunawa. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya sake fitowa kuma domin kuwa sun kai hari akan Beirut, wato ɗaya daga cikin wuraren da ƙasar ta Iran ta gindaya sharaɗi kan cewa dole ne sai ƙasar ta Israel da Amerika sun dakatar da kai hari akan wani lokacin. Kwatsam sai ga ƙasar ta Israel ta shirya kuma ta ƙaddamar da munanan hare-hare akan Beirut bayan harin da ta kai a kwanukan baya, ta sake kai wani sabon hari a halin yanzu. Hakan ya fusata ƙasar ta Iran kuma ta bayyana cewa ba za ta taɓa yadda da ƙasar ta Amurka ba, musamman game da wannan zaman sulhun da ake yunƙurin aikatawa a halin yanzu. Sakamakon wannan sabon harin da ƙasar Israel ta sake ƙaddamarwa a kan wato Beirut, ɗaya daga cikin guraren da ƙasar ta Iran ta gindaya kan tafi dole sai an dakatar da kai hare-hare a wannan gurin na har abadan abidi ne idan dai ana son a samu zaman sulhu ko kuma a samu zaman tsagaita wuta na dindindin tsakankanin ƙasashen gabaki ɗaya. Duk da ƙoƙarin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake yi don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙin gabaki ɗaya, amma kuma a kowane lokaci idan aka yi zaman sulhun akan samu karya alƙawari daga sashen wato ƙasar ta Israel ko kuma ta Amerika wajen karya alƙawari, duk da cewa a farko sun yarda sun amince akan sharuɗan da ƙasar ta Iran ta ginda, sai kuma daga baya su zo su juya alƙawari. Idan za ku tuna, haka ta faru a lokacin da aka yi zaman tattaunawa tsakankanin ƙasashen Amerika, Israel da wato ita kanta ƙasar ta Iran a ƙasar Oman. A lokacin da an yi wani zaman tattaunawa ne ana yunƙurin kawo ƙarshen wannan yaƙin gabaki ɗaya. Kwatsam ana tsafka da yin wannan zaman sulhun, wanda a lokacin manyan shugabannin ƙasar ta Iran sun ziyarci wannan zaman tattaunawa na sulhun kawo ƙarshen wannan yankin gabaki ɗaya a wato ƙasar ta Oman. A lokacin ma shi kansa ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Abbas Araghchi shine ya jagoranci ƙasar ta Iran wajen zaman sulhun nan da ƙasar ta Amurka da Israel don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yankin gabaki ɗaya. Kwatsam ana tsaka da wannan zaman sulhun sai ga ƙasar ta Amurka ta afka akan ƙasar ta Iran, inda ta kai hari akan ƙasar ta Iran wanda ya sanadiyar mutuwar shugaban addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei. A yanzu dai ma ƙasar ta Iran ta shelanta yi masa jana'iza a ranar 8 ga watan Julai ɗin wannan shekarar. 8 ga watan Julai ne ƙasar ta Iran ta shelanta ranar da za ta yi jana'izar gawar tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei, a wanda hakan ke ƙara tabbatar da rasuwa da kuma in ce mutuwar tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei, duk da ikirarin da wato shugaban wato kula da yaƙe-yaƙen ƙasar ta Amurka mai suna Hegseth ya a watannin bayan da gabata, domin ko ya fito ya bayyana cewa ba su yi nasarar kashe Ayatollah Ali Khamenei ba, sai dai a lokacin wannan harin da suka kai ya yi sanadiyar raunata shi, kuma har yanzu yana ci gaba da karɓar jinya. A lokacin ya fito ya wannan kirarin kuma ya waɗannan kalaman wanda hange sai mutane da zama cikin zulumi da kuma shakku kan cewa ko an kashe Ayatollah Ali Khamenei ko kuma yana nan a raye, babu wanda ya sani. Hakan da yake ƙara tabbatar da cewa a yanzu ƙasar ta Iran tana ƙara nuna cewa lallai tabbas tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei ya rasu, ba kamar yadda wato shugaban kula da yaƙe-yaƙen ƙasar ta Amurka.
Hegseth yake ikirari kan cewa wai a harin nan da suka kai domin kashe Ayatollah Ali Khamenei, kawai sun kai wannan harin ne amma bai sanadiyar mutuwarsa ba, sai dai wannan harin da suka kai ya yi sanadiyar raunata shi, kuma a halin yanzu yana ci gaba da karɓar jinya, kamar dai da wato mai shugaban kula da yaƙe-yaƙen ƙasar ta Amurka Hegseth ya bayyana a watannin baya da gabata. Yanzu dai a ranar 8 ga watan Julai ɗin wannan shekarar ta 2026 ne ƙasar ta Iran ta shelanta ranar da za a yi jana'izar tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ake sa ran miliyoyin mutane za su halarci wannan jana'izar a ƙasar ta Iran da ma sauran ƙasashe daban-daban a duniya. Sakamakon wannan harin dai da ƙasar ta Israel ta kai a kan birnin Beirut, ɗaya daga cikin wuraren da ƙasar ta Iran, Israel wato Iran ta shelanta kan cewa dole ne sai an dakatar da kai hare a wannan gurin, ya sake dawo da hannun agogo baya, domin kuwa ƙasar ta Iran ta bayyana cewa sam sam ba za ta yarda ba ta amince ta sake amincewa ƙasar ta Iran a yi wannan zaman, wato ba za su yarda su sake amincewa ƙasashen Israel da Amerika ba a sake wannan zaman sulhun na kawo ƙarshen wannan yaƙi gabaki ɗaya, domin kuwa sun yi zaman sulhu da su a jiya, sun faɗa musu cewa sun yarda sun amince akan sharuɗan da suka gindaya, gashi sun kai hari akan Beirut, kamar dai da ta faru a baya. Wato lokacin da aka yi zaman tattaunawa a ƙasar ta Oman, an yi zaman sulhu kan ba an yi zaman sulhu za a kawo ƙarshen wannan yaƙi gabaki ɗaya. Kwatsam sai ga ƙasar ta Iran, wato ƙasar ta Amerika, ta ƙaddamar da hari a kan ƙasar ta Iran, wanda ya sanadiyar mutuwar tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran, wato tsohon shugaban addinin ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda a yanzu wato ɗa gare sa ya gaje sa, wato Mustapha Ayatollah Ali Khamenei. Amma shin me za ku ce? Shin ko ƙasar ta Iran ya kamata ta amince game da wannan zaman tattaunawa, duk da cewa ana ci gaba da kai mata hari, bayan da a baya ta taɓa yin wannan, ta saki a duk lokacin da ta yi ta amincewa ƙasar ta Iran sai ta kai mata hari? Shin a ganin ku kamata ya kai ƙasar ta Iran ta rutsu da ta ci gaba da yaƙar ƙasashen Israel da Amerika, ko kuma ta yi ta amince da wannan zaman sulhun da ake ci gaba da yi? Kuma a daidai lokacin da ake ci gaba da yin wannan zaman sulhun, kutsum sai ga ƙasar Israel ta ƙaddamar da hare hare akan ɗaya daga cikin muradan da ƙasar ta Iran da kuma ƙa'idojin da ƙasar ta Iran ta gindaya kan cewa dole ne sai an dakatar da kai harare a waɗannan guraren. Ku faɗa mana a comment section game da waɗannan labaran da muka muku, wato bugu da sharhin su. Kar ku manta kai muna like, ku muna sharing, ku muna subscribe akan wannan YouTube channel namu mai suna Ibrahim BBTV da ke kan YouTube. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai ingantattu game da sharhin su game da siyasar Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya gabaki ɗaya. Domin haka zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen yi muna liking, sharing da kuma subscribing akan bidiyon mu, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai da kuma wato a sharhin su game da siyasar Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya gabaki ɗaya. Mun gode game da irin goyon bayan da kuke bamu akan wato shafukanmu na sadar da zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da sauransu. Muna godiya game da irin goyon bayan da kuke bamu a koda yaushe. Mun gode. Allah ka mana jagora.